Na san wataƙila kuna da labarin saukar da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya yi daga kan mukaminsa saboda rashin lafiya, kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta bayyana ko? Amma me wannan murabus ɗin ke nufi a fannin tsaron Najeriya, kuma wanda sauyi ake sa ran hakan zai haifar? Badaru, wanda tsohon gwamnan jihar Jigawa ne da shugaba Tinubu ya naɗa a kan mukamin ministan tsaro a shekarar 2023, ya ajiye mukaminsa ne a yayin da Najeriya ke fama da ɗaya daga cikin ƙalubalen tsaro mafi girma tun bayan komawarta kan mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Ministan tsaron ya ajiye mukaminsa ne a daidai lokacin da 'yan fashin daji da mayaƙan Boko Haram suke ci gaba da cin karensu babu babbaka a arewa maso gabas da arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiyar Najeriya. Ya ajiye mukaminsa ne makonni kaɗan bayan masu garkuwa da mutane sun sace ɗalibai aƙalla 25 daga wata makaranta a jihar Kebbi da ke arewa maso yamma da kuma kusan ɗalibai 300 a jihar Neja da ke arewa ta tsakiya. Hakan ne ya tilasta gwamnatocin wasu jihohi rufe makarantu domin hana sace ƙarin ɗaliban. Kazalika hakan na faruwa ne makonni kaɗan bayan kisan da mayaƙan ISWAP suka yi wa wani janar na sojin Najeriya, wato Brigadier Janar Musa Uba. Sannan a jihar Kwara, 'yan bindiga na ci gaba da ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare tare da sacewa da kuma kashe mutane, ciki har da hare-hare akan wuraren ibada. Tuni dai shugaba Bola Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a fannin tsaron Najeriya tare da bayar da umarni a ɗauki ƙarin jami'an tsaro da sayan ƙarin kayan aiki domin shawo kan wannan lamari. Waɗannan jerin matsalolin tsaro na ƙamari ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin kai hari a Najeriya kan zargin da ya yi cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar, lamarin da ya haifar da zazzafan muhawara tare da duƙunzuma gwamnatin Tinubu, wanda ta tura mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, Amurka, domin ya tattauna da gwamnatin ƙasar kan yadda za su haɗa gwiwa domin shawo kan ƙalubalen tsaro. Kuma wasu rahotanni na cewa koran ministocin tsaro na cikin manyan buƙatun Amurka ga gwamnatin Najeriya, duk da yake sanarwar da Bayo Onanuga, kakakin shugaban Najeriya, ya fitar a ranar Litinin da maraice ta ce Badaru ya ajiye muƙaminsa ne saboda rashin lafiya. Ko da yake a zamanin da Badaru ya jagoranci ma'aikatar tsaron Najeriya an samu wasu gagarumin nasarori waɗanda suka haɗa da kashe wasu manyan jagororin 'yan bindiga da kama wasu shugabannin ƙungiyar ta'addanci ta Ansaru. Sai dai masana harkokin tsaro da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suna ganin ya yi jan ƙafa sosai game da yadda ya tunkari lamarin masu garkuwa da mutane, waɗanda duk da fitowar da suke yi a fili suna bayyana kansu, amma har ya sauka bai iya kama irin su Bello Turji ba. Yanzu dai wasu bayanai sun nuna cewa shugaba Tinubu yana shirin naɗa tsohon babban hafsan tsaron ƙasar Christopher Musa domin maye gurbin Badaru, matakin da ake gani yana iya kawo sauyi mai kyau a sha'anin tsaron ƙasar, kasancewarsa gogagge kuma mutumin da a baya ya taka rawar gani a fannin tsaron Najeriya. Tuni dai shugaba Tinubu ya gana da Christopher Musa a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja, abin da ake gani a matsayin wani mataki na kammala shirin naɗa shi akan mukamin ministan tsaron Najeriya.